Ina maganar tsoron corona virus ta kai wutar can? Wutar ta iya cin Annabi Ibrahim? To balle corona virus ɗin ƙarya ne, babu. Ƙarya ce, babu. Ni na fara cewa ƙarya ce, babu. Haka ne za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ja maka kabiya. To na sami abokai da dangi. Wani profesa bayan rabe a jami'ar Ilorin ya ce ƙarya ce. Wani bai ji ba, wani ya ji. Sannan shugaban ƙasar Taki ya ce al'ummar musulmi ku fito kowa mu je masallaci mai sallah Juma'a. Ya ce mu musulmi ne, ba mu yarda da corona virus ba, Allah muka yarda da shi. Sannan wata ƙasa kuma ta Turawa ita ma ta ce corona virus ƙarya ne. So da haka ƙarya ce wannan magana. To na zo sai na ce to yanzu ma jama'a 'yan inna rididi, ku tambayi su Trump da yaransa mana. Ita corona virus ɗin nan wacce an rubuta littafi a kanta shekaru 39 da ta wuce, amma ba a fito da ita ba sai sati 2 ko 3 da suka wuce, me ya jawo haka? Ko ba za ka tambaye su ba? Na biyu, duk cewa ta kashe wani, ta kama wani, akwai kabari ɗaya da suka nuna muku wanda ta kashe an binne shi a kabari, kun gani? Kun ga makabartar wanda aka kashe ɗin? Kun ga kwance a asibitin da aka kwantar? To yanzu mai ciwon ciki a kwance a asibiti ba ma ganin sa, in kwanansa ya kare ba ma ganin sanda ake masalla. Ba taɓa yin kwalara a Najeriya, a Kano rana ɗaya wajen mutane 500 sun mutu ba? Ba mu ga masu binne su ba? Ba mu ga kabarurrukan ba? Ba mu ga sanda aka musu sallah ba? Ba mu ga sanda aka dawo ba? Ina na corona virus yake? Corona virus gare ni da nawa ya nawa ƙarya ce.
Tsare ka.
Jama'a, don musulmi na da labari a ƙarshen duniya Dajjal zai fito, kuma maƙaryaci ne, Masihi Dajjal. Dajjal maƙaryaci mai shafaffiyar albarka. In ya fito zai ce shi ne Allah. Yana da idonsa guda ɗaya. Zai kewaye duniya a cikin kwana 40. Kwanan farko kamar shekara, kwana na biyu kamar wata, kwana na uku kamar mako, sauran kwana 37 kamar yadda ake kwana ana tashi yanzu. Zai zo yana ihu a duniya, yana kiran nasa ya nasa. To kai ɗan coronavirus wanda Trump ya ja shi rididididi, ran da Dajjal ya zo zai wahala da shi. Dama yan ɗariƙo yanzu sun fito sun ce in yan ne Allah. To in Dajjal ya zo ya ce shi ne Allah, suna da ja. Masu rarrare ana ce wane ne ɗin bege, ya ce shi ne Allah. Ya ce ba ruwansu da sallah, ba ruwansu da azumi, su ba sa sallah, su ne 'yan haƙiƙar Tijjaniya. Sun faɗa ko ba su faɗa ba? An rarake su suna gudu a Kano ko ba rarake su ba? An yanke hukuncin kisa gare su, sun fita a guje, ba su ji tsoron Allah ba, sun ji tsoron bayan Allah. An yi ko ba yi ba? To idan Dajjal ya zo, Wa'annan yana da ja da su? Dama nasa ne. Haka ne ko ba haka ba? To, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Manzo Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam as-sadiqul masduq ya ce farkon abin da za a yi wa bawa tambaya a kai ranar tashi alƙiyama as-sala, ita ce sallah. To, kusan ranar ƙiyama na zuwa, ranar ladama ce ga waɗanda suka yi zalama. Wagga rana babu dama in ba rahamar Ubangiji ba. Wanda ya bi su Trump ya halaka, sai dai in ya tuba kan ya mutu. To jama'a, me ya kai bakinsu kan sallah? Me ya kai bakinsu kan sallah? Kaga yaran Dujjal ne, ba sa son sallah. To, in ana tafiya ana ce ba kowane musulmi ne ya ce shi ma musulmi ne, ba kowa ne na gaskiya ba, akwai munafiki. Da Allah wanda ya zo ya tara 'ya'yansa guda biyu ko uku ko huɗu, ya ce to wani ya shiga Yahudanci, wani ya shiga Kiristanci, wani ya shiga Musulunci, wani ya yi bautar dodo. Wayan aje lahira wai su gani wanda ya ci, wai sai sauran su bi shi. Don Allah wannan yana cikin lissafin musulmi? To don Allah wannan aka zo aka ce ku daina sallah, zai daina ko ba zai daina ba? To jama'a, kun gani na ganku, billahi allazi la ilaha illa huwa, addinin Musulunci gaskiya ne. Wallahi shika-shikan Musulunci biyar ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khams, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakati wa sawmi Ramadan wa hajjil baiti man istada ilayhi sabila, aw kama qala rasul. Shika-shikan Musulunci nawa? To wallahi na yadda gaskiya ne. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Musulunci ya fi raina, Musulunci ya fi mahaifiyata, Musulunci ya fi mahaifina, Musulunci ya fi shugaban ƙasata, Musulunci ya fi dukiyata, Musulunci ya fi komai nawa. Wallahi tallahi ba abin da ya kai kamar Musulunci a guri na. Jama'a, kana ganin wani zai tunkare ne ya ce kan yi sallar Juma'a? Wallahi in ya faɗa ba zan yadda ba ni. Kufa.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى.
Kafiri in ya riƙa, munafiki in ya riƙa, sallah suke hari su hana. Allah sai da ya nuna su ya ce ara'aita allazi yanha abdan idza salla. Shin kana ganin wanda yake hana bawa idan yayi sallah? Kafirai sai da ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah fa, suka ɗauko tumbi an bayan an faza suka sa a kansa yayi sujada. To dan wani yanzu ya zo yana cewa a rufe Ka'aba, a daina dawafi, ba jikokin na da ba ne. Ya ba ku ansa ba? Jikokin na da ne. A buɗe mana haramaini. To sai ka kawo ayoyin da ka bani da farko, na ce ban manta ba.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Annabi Ibrahim alaihi salam, rigima ta yi rigima, an hura wuta an jefa shi, Allah ya fidda shi. Da ya tashi sai ga lalle guri ya mutu.
Su kafiran kuma wutar ta fito ta cinye su. Sai ya ƙaura daga Iraki, sai ya dawo, sai ya zo ya ajiye matarsa da ɗansa Ismaila a inda Maka take. Ya yi addu'a. Ina masu sukan addu'a? Ya ce, wa iz qala Ibrahim, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ambaci lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na, ya Allah, ij'al hadhal balada, ka sanya wannan gari na Maka, aminan, gurin tsaro, gurin aminci. Jama'a, mu a gurinmu duk duniya ba inda aminci yake kamar Maka. Wanda ya zo ya tuhumu Maka da za a je a ɗauko ciwo, bai yi karo da ayan nan ba? To mai rabo ya tuba. Allah ka kebo bayi. Annabi Ibrahim ya yi addu'a Allah ya sa Maka ta zamanto aminan, gurin aminci. Ya ce, wa junubni, na addu'a ya Allah ka nesanta ni, wa baniya, ni da ‘ya'yana, an na'budal asnam, kar ka ba mu mu bauta wa gumaka. Akwai gunkin mutum, akwai gunkin dutse, akwai gunkin aljani. A gani na Trump gunki ne. Allah ka nesanta mu kar mu bauta wa gumaka. Wallahi wanda ya soki sallah kafiri ne. Wanda ya zo ya dubi ana ɗawafi ya ce sai sun tsayar da wannan yadda Trump ya yi, wallahi kafiri ne. Allah ka nesanta ni, ni da ‘ya'yana, an na'budal asnama, wato mu bauta wa gumaka. Allah ka kare mu da kariyarka. Allah ya sa Annabi Ibrahim ya faɗi sharrin shirka da gumaka. Ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na, innahunna, lalle su gumaka, na mutum ne, na aljani ne, na ma menene, adlalna kathiran minan nas, sun batar da masu yawa daga cikin mutane. Yanzu wanda ya bada sanarwa ya ce kar a yi juma'a, kar a yi sallar jam'i, kar a yi jana'iza, in ji su. Wasu ba ana kiran sallah, kowa ya sallah a ɗaka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shugabannin ƙasar Maka da suke goyon bayan addinin Musulunci, Allah ka taimake su. Ni na san shugabannin ƙasar Maka da idan an yi kiran sallah baka isa ka ci gaba da ciniki ba, sai a kori kowane kanti, sai an rufe a tafi sallah. Jama'a alhazai, an yi haka ko ba ba? Wayancan shugabanni Allah ya taimake su. Wanda suka mutu a cikinsu Allah ya ji kansu. Wanda muka saura Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu taya junan mu barka barka a gidan aljanna Firdaus da rahmar Ubangiji. Wanda duk Trump ya ja hankalinsa ya bi shi, Allah ka dawo da su kan hanya.
فمن تبعني فإنه مني.
Annabi Ibrahim ya ce, faman tabi'ani, wanda duk ya bi ni akan wannan aƙida, ya Allah, fa innahu minni, lalle shi yana tare da ni a 'ya'yan nawa. Allah ka sa muna tare da Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa manzanni da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa har ranar tashi alƙiyama. Allah sa da mu cikin su. Wa man asani, wanda ya saba min, in ji Annabi Ibrahima, ya bi wani gurin da ba nan na bi ba, fa innaka gafurur rahim. Bai bar 'ya'yan ba, yana fata su tuba kan su mutu. Allah an.